Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da kwamitin faɗa da cikawa domin samun nasarar allurar rigakafi. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ba da tallafin Naira miliyan 20 ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a jihar Jigawa. Haka kuma manoma kimanin 60,000 ne za su amfana da horo akan dabarun aikin gona na zamani.
Mukan tara manoma mu nuna musu dabaru da aka riga aka koya musu a can, amma don su samu su tabbatar da abubuwan da ake koya musu, su zo su gan shi a wuri ɗaya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran tare da Ahmad Umar Kudan. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta haɗa gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki domin samun nasarar allurar rigakafi da ake gudanarwa a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka a lokacin da yake ƙaddamar da 'yan kwamitin faɗa da cikawa akan allurar rigakafi. Abdullahi Mustapha na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan taro ne da aka shirya domin tabbatar da nasarar aikin rigakafi a jihar Kano. Ƙaddamar da kwamitin katta kwana kan rigakafi ya ƙunshi masu riƙe da sarautun gargajiya da malaman addini da ƙungiyoyi masu ba da tallafi da wakilan ma'aikatan lafiya ta jiha. Baya ga cututtuka masu hallaka ƙananan yara, 'yan kwamitin za su tabbatar da nasarar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro da tarin fuka da cutar HIV da makamantansu. Gwamnan ya hore su da su tabbatar da cewa sakamakon da ake buƙata shine abin da suka fi mayar da hankali a kai. Mambobin su ma sun tabbatarwa da gwamnan ƙudurinsu na yin aiki wajen tabbatar da cewa an shiga lungu da saƙo na jihar Kano kuma kowane yaro an yi masa rigakafi. Daga bisani gwamnan ya miƙa makullan motoci da babura ga masu duba aiki da kuma masu taimakawa a ayyukan rigakafi a yankunan ƙananan hukumomi 44 na jihar. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Ƙungiyar haɗin kai da kuma tuntuɓar juna ta Jimeta da ke jihar Adamawa ta gudanar da aikin kula da lafiyar al'umma kyauta a karo na biyu a wani ɓangare na ba da gudunmawa domin inganta rayuwar al'umma. Rayanu Bala na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shi ne karo na biyu da ƙungiyar haɗin kai da tuntuɓa ta Jimeta, wato Jimeta Unity and Consultative Forum, ke kulawa da lafiyar jama'an Jimeta kyauta. Jami'an kiwon lafiya na duba lafiyar jama'an ne a cibiyar kiwon lafiya matakin farko ta Gambo Jimeta da ke unguwar Limawa kan cututtuka da ke damunsu tare da yin gwaje-gwaje da ba su magunguna kyauta. Jama'an sai Allah san barka ke yawa ƙungiyar tare da addu'ar Allah ya saka mata da alheri.
Muna ma wannan ƙungiya ta Jimeta godiya bisa ga tallafin da suka kawo mana nan Limawa. Ubangijin Allah ya saka da alheri.
Wannan ƙungiya ne ta taimaka na wajen yi ma talaka ƙoƙari. Don Allah mata, ina jan kunnen su da su komar da hankalinsu akan wannan abu da aka ba su, su bayar da shi kuma su lura da 'ya'yansu.
Shi shugaban ƙungiyar Nuhu Baba Sidi ya ce ayyukan ƙungiyar na tallafawa jama'a ne musamman ma a wannan lokaci na tsadar rayuwa.
Wannan maganin ba biya suka yi ba, kyauta ne aka ba su. To sai su yi amfani da shi don lafiyan 'ya'yansu, don su ma su samu kwanciyar hankali. In ba lafiya kai kaga ba zaman lafiya ma a gidan kanta. So mun zo mu taimaka, ba za mu jira gwamnati ta zo ba. Muna ganin this is a heavy tax da yake kanmu a matsayinmu na 'yan garin Jimeta.
Wannan tallafi gaskiya mun ji daɗinsa. Zai taimaka wa mutane da yawa cikin wannan situation da ake ciki yanzu nan. Ana neman na shinkafa, ana neman na magani, to kaga yanzu aka samu magani sai a ji da abinci. Gaskiya muna godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe.
Rayyanu Bala daga NTA Yola.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jajantawa gwamnati da kuma al'ummar jihar Jigawa a bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da ya sanadiyar rasa rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a wasu sassa na jihar ta Jigawa. Ga ci gaban wannan rahoto.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jajanta a bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da ya faru a wasu sassa na jihar Jigawa, wanda ya sanadiyar rasa rayuka da kuma lalata dukiyoyi gami da amfanin gona. Ministan ya bayyana jajensa ga al'ummar jihar da kuma gwamnati, inda ya ba da tallafin naira miliyan 20 domin rarraba ga waɗanda ibtila'in ya shafa wajen ganin sun rage raɗaɗi na afkuwan al'amarin. Ministan kuma ya miƙa saƙon jaje na musamman daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana alfininsa da faruwar al'amarin tare da tabbatarwa al'ummar jihar Jigawa ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafa waɗanda al'amarin ya shafa. Ministan a yi wannan ziyara ya samu rakiyan aminai da kuma masu fatan alkhairi, inda ya samu tarba na gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Ministan kuma ya bayyana gamsuwa a bisa salon shugabanci na gwamna Umar Namadi tare da ƙoƙari da yake yi wajen ganin an tallafa waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa, inda ya ba gwamnatin a bisa irin wannan ƙoƙari da take yi. Ziyarar na nuna kyakkyawan dangantaka a tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da kuma ministan, wanda hakan zai ƙara tallafawa al'ummar jihar tare da samar da ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Kwamishinan ƙananan hukumomi da kuma masarautu na jihar Sokoto, wanda kuma shine shugaban kwamitin raba taki a ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, Ibrahim Dadi Adare, ya buƙaci 'yan kwamitin da su tabbatar da cewa an gudanar da adalci a yayin rabon takin. Kwamishinan ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da rabon takin a Sokoto. Lawal Salisu Sabon Birni na da ci gaban wannan rahoto.
Wajen motoci guda bakwai ne dai, wadda kowace mota na ɗauke da buhun takin zamani samfurin NPK guda 600 a cikin kowace mota, wadda aka raba zuwa ga runhunoni guda 289 da ke cikin gundumomi guda 11 a ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa da ke nan Sokoto. Wanda dai shugaban kwamitin sa ido na raba takin kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Sokoto, Ibrahim Daɗe Adare, shine da ya ƙaddamar da fara raba takin. Jim kaɗan bayan raba takin ga shugabannin runhunoni na mazaɓan guda 289 a gundumomin guda 11 da ke ƙaramar hukumar mulkin ta Sokoto ta Arewa, Ibrahim Daɗe Adare dai ya yi ma shugabannin bayani kan yadda aka tsara raba takin zuwa ga manoma bisa ga tsarin da gwamnatin jihar Sokoto ta gindaya. Haka dai na da manufar ganin cewa su yi biyayya bisa ga tsarin da aka gindaya. Yana mai kira a gare su da cewa su fidda bambancin siyasa wajen gudanar da aikin, tare da ganin cewa sun yi daidaito wajen raba takin zuwa ga cancantaccen manoma da ke runhunan mazaɓan nasu.
Samun ƙungiyoyi a ƙananan hukuma wanda suke manoma ne. Ana samun dattijawa manya wanda su ma manoma ne, duka a hidda ma kowa hakkin shi. Kuma da yardar Allah za mu kwatanta gwargwadon iko.
Kantoma ƙaramar hukumar mulki na Sokoto na Arewa, Murtala Umaru Kwabo, da jigon jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin ta Sokoto ta Arewa, Malami Bajari, dukkan su dai yabo ne suka yi ga Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto na wannan karamcin zuwa ga manoma. Suna bayyana karamcin akan cewa wannan cika alkawalin da Gwamna Ahmad Aliyu ne ya yi na ganin cewa an bunƙasa noman abinci a jihar Sokoto. Shugabannin ruhohin guda 285 dai, wasu daga cikinsu waɗanda aka zanta da su sun nuna jin daɗi ainun tare da alkawalin cewa za su yi adalci ta bayar da takin ga manoman da suka cancanta ba tare da kula da bambancin siyasa ba. Ana dai aiwatar da irin wannan rabon takin ne a sauran ƙananan hukumomin da ke jihar nan ƙarƙashin kulawar wasu shugabanni na daban. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
Labaran da rahotannin na zuwa muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba ga waɗannan saƙonni, ku dakace mu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmawar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
Barkanmu da dawowa. Idan mun ɗora kuma za ku ji cewa manoma kimanin 3,000 ne za su amfana da wani shirin ba da horo a kan koyar da aikin gona na zamani a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Lawal Sallau Inuwa ya ba da rahoton cewa shirin ana sa ran zai amfani manoma kimanin 60,000 a jihohin Kaduna, Kano, Ogun da kuma Oyo. Ga ci gaban rahoton.
Gani ya kori ji irin yadda tasirin noma yake, musamman wajen sauya rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arzikin 'yan ƙasar nan. Don dafa wannan ƙoƙari, aka bijiro da shirin horticulture a shekara ta 2021 da nufin ilmantar da manoma ingantattun hanyoyin noma don bunƙasa yabanya tare da samar musu da ilimi na wajibi don kyautatuwar al'umma. Ya kuma kasance wata dama a gare su na ganewa kansu a wuri guda yadda ake samun bambance-bambance tsakanin hanyoyin nomansu da kuma na zamani.
Mukan tara manoma mu nuna musu dabaru da aka riga aka koya musu a can, amma don su samu su tabbatar da abubuwan da ake koya musu, su zo su gan shi a wuri ɗaya. Nan za ku ga ga kuɓewa, ga masara, haka dai kayan lambu kala-kala.
Mai shekaru 35 daga ƙaramar hukumar Zaria, Abdulkadir Tahir, wanda ya kasance a noma kimanin shekaru 3, ya ce shirin ya ƙara saita masa tunani a sabon tsarin noma na zamani.
Da tumatir mukan sa shi ne kawai rabi ya ruɓa, rabi mu kai kasuwa. Amma yanzu gashi nan wannan tumatir akalla ba a kasara ba, idan mutum ya cire shi yakan yi sati 3 bai lalace ba a cikin gida.
Duka daga wajen da shan zuwa gyarawan shi zuwa renon iri da sauransu, duka na amfani da su.
A cikin gida za ka iya shuke-shuken abin da za ka yi amfani da shi instead ka je kasuwa ka so za
Za mu raini iri ba tare da mun abin da mun je mun siya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da manomi ke buƙata.
Na noma ba tare da wasu ilimi ba. Amma yanzu gashi mun zo mun samu ilimomi wanda mun je mun gwada a gidajenmu da gonakinmu, mun kuma ci riba.
Can sun sa kuɓewa, sun ɗan sa mata a wannan albasa a ɗan ratsin haka. Ina ganin kamar 60 cm ne a gurin ko nawa ne?
Shirin na shekara-shekara na kasancewa wata dama ga manoma da za su ƙara da masu magungunan amfanin gona da shugabancinsu don ƙara samun kusanci da kayayyakinsu. Farko ta wannan muhimmin shiri da aka gudanar a halin yanzu, kimanin sama da mutane 1,000 ne suka mora daga ƙananan hukumomin Zaria, Kudan da kuma Sabon Gari, inda ake sa ran wasu kimanin 2,000 kuma za su ci moriyar wannan shiri daga sauran ƙananan hukumomi a kwanaki 2 masu zuwa. Lawal Sallau Inuwa, labaran NTA.
Hukumar kula da ƙorafin al'umma ta ƙasa ta tabbatar da ƙudurinta na horar da ma'aikatanta domin samun ƙwarewar da ya kamata wajen gudanar da ayyukansu. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta gudanar da taron bita na yini 5 ga ma'aikatanta a jihar Kaduna. Sabira Aliyu ta aiko da cigaban rahoton.
Wayannan ma'aikata daga hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a suna zaune ne a wannan zauren domin tafiyar da ƙorafe-ƙorafensu yadda ya kamata da kuma tabbatar da gaskiya da adalci a ayyukansu ta hanyar zama ƙwararru a wajen jagoranci. Masu ruwa da tsaki da suka haɗa mahalarta a cikin aikin ƙungiyar domin ganin an warware matsaloli tare da magance rikice-rikice da sasantawa ta hanyar ganin duk sun magance wata matsala. Masu tattaunawa sun yarda da cewa cusa dabarun bincike a kan ma'aikatan zai taimaka musu wajen warware matsalolin masu ƙorafi.
Ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga al'umma, wasu kaga an kore su a wurin aiki, wasu kaga suna aiki ba a biyan su, wasu kaga sun yi ritaya ba ba su gratuity da sauransu ba. Amma wannan training ɗin da muka yi shine zai sa duk ma'aikacin da in ya samu irin wannan ƙorafin zai yi ƙoƙari ya samo details na cewa shi wannan wanda ya kawo ƙorafi yana kan haƙƙinsa kuma ya kamata a bi masa haƙƙinsa.
Dubi ƙudurin wannan training ɗin, techniques ne na investigation da kuma yadda za a samu shaidu wanda duk wanda yake da laifi za a gabatar da shi, a kuma bincika, a kuma yi adalci.
Mahalarta taron sun tabbatar da cewa ilimi da ƙwarewar aiki da suka samu zai taimaka wajen haɓaka ayyukansu.
Na koya abubuwa masu yawa domin ya kara man ilimi. Na san yadda ya kamata in dinga aiki a wurin aiki ɗina, yadda ya kamata in kawo professionalism a cikin aiki ɗina.
A ƙarshe za a bayar da takardar shaidar horon shiga ma'aikatan wanda ake sa ran zai ƙara ɗaukaka darajar hukumar. Ƙarshen rahoton kenan.
Sanin ya kamata, tausayi da kuma biyayya ga shugabanni shine jigon wa'azi da Rabaran Kalif Magaji Bawa ya gabatar a Majami'ar ECWA da ke Sabon Tasha a birnin Kaduna. Ga ci gaban rahoton Gloria Tuken Wado.
Mai wa'azin ya ɗauki karatu daga littafin Habakuk Sura 1 aya 12 da kan magana "Zan yi murna a cikin Ubangiji don ya san da ni." Ya kuma ce lokacin Allah daban yake da lokacin mutum, shi ya sa yana da kyau kowane mai bi ya san mahimmancinsa yadda ya kamata. Ya kuma ce saboda rashin sanin Ubangiji shi ya sa wasu mabiyan addinin Kirista ke yi wasu halayya da ba su dace ba.
Da rai da muke da shi, da lafiyan da ya ba mu, da arziki da kuma zarafin da ya ba mu, duka mu sa duka wayannan cikin hidiman Ubangiji.
Mutum ya san da cewa Allah nan da yake nan har abada Yana iya ba mutum farin ciki, yana iya ba mutum nasara, yana iya ba mutum tagomashi, yana iya ba mutum duk abin da yake so.
Waɗanda suka kasance a sujadar Lahadin sun yi bayani.
Na sani cewa shi Allah nan da ya bar mu muka shiga sabon shekara daga farko yana tare da mu har zuwa ƙarshe.
Wanda ya karɓi Yesu ya zama mai cetonsa, yana da aikin da Ubangiji ya bashi.
San Ubangiji, haka Ubangiji ma zai treating dinmu. Albarkan da zai ba mu bisa ga yadda mun san shi muka ba da kanmu ga bin shi ne.
An rera waƙoƙin yabo da nuna godiya. A nan Kaduna, Gloria Tuken Wadun.
Masu kallo, ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.